بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن أعداءهم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dangane da matsalar waɗanda suke magana akan sa hijabi ko a kan batun hijabi, masu cewa suna kawo shubuhohi da maganganu na cewa a cikin Alkur'ani mai girma babu inda Allah ya ambaci hijabi, wannan hijabi da muka sani, bi khususihi, khususin hijabin da muka sani, Allah subhanahu wataala bai ambace shi ba. Duk kalmar hijabi da ta zo a cikin Alkur'ani kalma ce da wata ma'anoni daban-daban, ba da ma'anar hijabi da aka sani mu a ƙasa Hausa ko makamancin haka muna muke sawa ba. Sai dai wannan shuba ce wacce akwai amsoshi da yawa da za a bata. Daga cikin wannan amsoshin a dunkule na so in yi ishara a cikin wannan takaitaccen bidiyon. Na farko, a Larabci ana cewa alkinayatu ablaghu min at-tasrih, wato sakaya abu ko yin kinaya akai wani lokaci yakan fi kaiwa isa makura wajen isar da sako akan a faɗi abun baro-baro. Maimakon Allah ya ambaci hijabi, amma in ya ba da sifofinsa da bayanansa da yadda suke, ya fi ya zamanto cewa an ambace shi baro-baro. Kuma wannan abu ne sananne a Larabci. Sannan abu na biyu, akwai abin da ake cewa mulazamat a shari'a, na shari'a, a ambaci abu sannan kuma wani sa'in ya zo ya zamanto cewa an ambaci, in aka ambaci abin sai wani abu ya zo ya lazimce shi a cikin shari'a. Misalin da zan baya nan shine kamar matsalan idan mutum ya ce maka ka zana masa wani shakali wanda wannan shakalin yana da zawiya ko kuma abin da ake cewa angles a Larabci guda huɗu. Ya ce ka zana min shakali wanda yake da zawiya guda huɗu, sannan kowace zawiya ko kowane side ko kowane ɓangare nashi ya yi daidai da kowanne ɗan uwansa guda hudun nan, su zama kansu ɗaya kenan guda huɗu. Wannan abin da ka zana, in ka zo ka tambayi mutum ka ce masa menene wannan, zai ce maka wannan murabba ne, wanda a Turanci ake ce masa square. Za a ce ma wannan ai square ka zana. A nan gurin wani ba zai zo ya ce maka ai ban ambaci kalmar square ba a cikin abin da na ce ka zana ba, ko ba zai ce ma baka ambaci kalmar square ba ko murabba. Kawai dai na ce ka zana min shakali da yake da zawuyoyi guda huɗu, kusurwoyi, da kuma kowane ɓangare, sides na wannan abin, yake ba da kai ɗaya, kansu ɗaya. Abin da ya ambata kenan, bai ambaci kalmar murabba ko square a cikin maganarsa ba. Me yasa in wani ya zo ya ce a me yasa baka ambaci murabba ba, ta ai ya ba da sifofi da bayanai. Duk da bai ambaci kalmar murabba ko square ba, amma abin da ya faɗa yana ba da daidai yake da murabba ko square. To haka shi ma a cikin Alkur'ani mai girma, mas'alar hijabi, Allah subhanahu wataala ko da bai ambaci kalmar hijabi bai khususi, hijabin da muke magana hijabin da ake sa a ƙasa Hausa ko abin da ya kama da haka, sai dai cewa Allah subhanahu wataala ya ba da sifofi da bayanai da yadda yake. Ma dama Allah subhanahu wataala za a fahimci haka ta ɓangaren mulazama, domin Allah subhanahu wataala ya ce mata su ɓoye wato ainihin adansu da abin da ya kama da haka, ko sa jalbab ko abin da ya kama da haka. Abin da ake so suturce al'aurarsu, kama Allah yadda Allah subhanahu wataala yake cewa wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna. To lazimin haka cewa su suturce kansu, in banda wasu mutane misali da aka ce su ɓoye adansu, dole ya zama to ɓoye ado yana buƙatar su suturce. Da haka in ya zama sa hijabi zai suturce ado, to wannan shine abin da shari'a take nema. Haka da za a ce lullubi da ake yi ko za mayafi misali, in dai zai ba da ma'ana abin da hijabi zai bayar, shi ma suturcewa ne. To amma hijabi da haka ko da ba ambace shi da hususinsa ba, amma ambace shi da sifa ko ainihin bayani, ko kuma aka ɗauke shi aka suturce ado da shi, zai ba da abin da ake nema. Da haka wannan ta babin mulazama shi ma zai fitar da haka. Balle kuma akwai ruwayoyi da sauransu da suka yi bayanin yadda hijabi yake. Wannan shine a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.